A ci gaba da naɗa ministoci da gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar suke yi, kamar yadda kuke gani, wannan ita ce madam ɗin da ta zama ministan yawon buɗe ido a Jamhuriyar Nijar bayan da shugaban juyin mulkin soji a Nijar suka sanar da naɗa ministoci. Sojojin sun sanar da haka ne a wata doka da aka karanta a gidan talabijin na ƙasar a cikin dare. Firaminista Ali Mohamed Lamine Zeine shi ne zai jagoranci mambobi 21 na gwamnatin, inda sabbin janar-janar ɗin gwamnatin mulkin sojin za su shugabanci ɓangaren tsaro da kuma harkokin cikin gida. Hakan dai yana zuwa ne a yayin da ƙungiyar ECOWAS ke gudanar da taro yau Alhamis a Abuja domin yiwuwar ɗaukar matakin soja ko bin hanyar diflomasiyya wajen warware rikicin a Nijar. Tun da farko sojojin na Nijar sun yi watsi da wa'adin da ECOWAS ta ba su na mayar da shugaba Mohamed Bazoum kan kujerar mulkinsa. Ga cikakken jerin sunayen mambobin majalisar zartarwar gwamnatin mulkin sojin Nijar, kamar yadda Mohamed Rufa'i Lawali, sakataren janar na majalisar, ya sanar. Firaminista kuma ministan kuɗi da tattalin arziki shine zai kasance Lamine Zeine Ali Mohamed. Ƙaramin ministan tsaron ƙasa Laftanar Janar Salifu Mudi, ƙaramin ministan harkokin cikin gida da tsaron al'umma Birgediya Janar Mohamed Tumba, ministan matasa da wasanni Kanar Manjo Abdurrahman Amadu. Za mu ci gaba da kawo muku sunayensu, ku dai ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai waɗanda babu waiwai ko ƙarya ko shafcin gizo a cikinsu. Sannan idan wannan shine karonku na farko, da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.